Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Ministan Ilimi Adamu Adamu ya ce tsarin nan na babu aiki babu albashi ne kaɗai ya hana samun sulhu tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Da yake bayyana haka a ranar Alhamis a fadar shugaban ƙasa, ministan ya ce ASUU ta ƙi janye yajin aikin ne saboda gwamnati ta hau kujerar naƙi kan buƙatar da ta nema na biyan malaman jami'o'i duk albashinsu na tsawon lokacin da suka shafe suna yajin aiki. Tawagar 'yan banga da ke tashar mota ta Zuba a babban birnin tarayya Abuja ta cafke wani mutum ɗauke da bindigu takwas yana shirin kai su Kano. Kwamandan 'yan bangar Yahaya Madaki ne ya tabbatar ga lamarin ga manema labarai, tun dai suka miƙa mutumin da aka kama ga rundunar 'yan sanda domin gudanar da bincike. Kamfanin jirgin saman Emirates ya bayyana cewa zai dakatar da jigilar jiragensa a Najeriya daga ranar 1 ga watan Satumbar nan mai zuwa. A sanar da kamfanin ya fitar ranar Alhamis, ya ce zai dakatar da jigilar ne saboda kudadensa da suka makale a Najeriya da suka kai kimanin dalar Amurka miliyan 85. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Akalla mutane 16 ne suka rasa rayukansu, wasu kuma 36 suka bata sanadiyar mummunar ambaliyar ruwa da ta afku arewa maso yammacin ƙasar China. Hukumomin ƙasar sun ce sun tura ma'aikatan ceto 2,000 domin kai agaji a wurin da ibtila'in ya faru. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana ƙudurinta na ɗauko ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Casemiro. Ana sa ran farashin ɗan wasan zai iya kai euro miliyan 60 duba da yanayin kwantiraginsa da ƙungiyar har zuwa shekara ta 2027. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradu.